Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, wanda kan zo ma mai sauraro daga wannan gida, wato gidan rediyon tarayya na Kaduna, tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan makaranta. Sunana Abba Zayan, kuma sai in ce a biyo mu. To alhamdulillahi, idan mai sauraro yana tare da mu a satin da ya gabata, malam ya yi bayani akan wato curin ƙasa ko kuma yadda ƙasa take, da yadda aka zo ilimin yammaci da na gabaci suka tabbatar da cewa ƙasa, wasu suka ce kamar ƙwallo take, ƙwallontakewa ƙasa aka magana, kuma suka ce a'a, kamar ƙwai. Malam ya yi mana bayanai daban-daban, mutane cikin musulmai da suka yi hidima suka ga yadda ƙasa take har suka kawo inda suka tabbatar da cewa ƙasa ko kuma zagaye take ko kuma kamar yadda ƙwai yake, wato da ƙeya da kuma nan baya da faɗi. To alhamdulillahi, a yau inda za mu dasa abubuwan da suke cikin ƙasa, kayayyakin da suke cikin ƙasa. Shin ƙasa ta ƙunshi menene, kuma meye girman wa'annan abubuwan? Shin wane irin ma'adanai akan samu ko ake samu a cikin ƙasa, da kuma matsaloli ko masifu da sukan fito daga cikin ƙasa? In ba a manta ba, malam mana dogon bayani akan tafiyan da aka yi, yadda har malam yake cewa nasarar da aka samu zuwa saman wata da Mars da sauran duniyoyi, ba a samu wannan nasara ba in aka ce za a nusa a yi ƙasa. To wannan a hankali a hankali, idan mai sauraro na tare da mu, malam zai mana bayanai abubuwan da musulunci ya tanadar a kan ƙasa, sala-sala ƙasa, ƙasan bakwai da ake cewa, da kuma abun da ke ƙarƙashin ƙasa. Alhamdulillahi, in Allah da yau abin da za mu ci gaba kenan kamar yadda muka tsaya wancan satin. Allah shiga malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
Allah shiga malam, wani irin kayayyaki ne ƙasa ta ƙunsa?
To, ƙasa dai kamar yadda duk muke ganin ta a cure ɗin nan, malaman ilimi na yammaci da na gabashi sun taru a fahimtansu da abin da ke cikin ƙasa, sun mayyaze A cikin curin ƙasa ɗin nan.
To.
Wato suna cewa ne akwai abin da ake cewa annawatu dakhiliya. Daga can ciki tsakiyan ƙasan akwai ƙwayar wato fallon ƙasa ɗin da ke can cikin tsakiyanta, shi ne suke ce mishi inako.
To.
Shi inako wani yanki ne na ƙasa da ya shata da'ira.
Na'am.
A tsakiyan ƙasa ya shata haka da'ira, kamar yadda ƙasa take a ƙwallo, a ƙwallon takanta ɗin nan. To cikin, kamar cikin ƙwallon kenan yanzu muke magana.
To.
To cikin ƙwallon inda tsakiya take.
To.
Kaka ita ƙwallo iska ce ke ciki. To ka samu kamar curin hura, aka ga ba iska ke ciki ba.
Na'am.
To abin da ke tsakiyan to shine suke ce mishi annawat ad-dakhiliya.
To.
Wato inako.
To.
Shi wannan inako shine ƙwayan abin nan shi da ke cikin ƙasa ɗin.
Na'am.
Ƙwayan da ke cikin ƙasa tsakiya. To yana da ɗan kauri. Kauri. Wanda yake da za ka hau shi kana cikin ƙasan kai ta tafiya, to sai ka yi tafiyan kilomita 1,300.
Ana ganin algatu ya kamata ka fassara wannan saboda mai sauraro mu ɗauke shi tare da wannan ilimin da muke ƙoƙarin da ake sanar da mai sauraro. Wannan faɗi ko kuma tsakiyar ko earth ɗin da kake magana, misali kamar wani irin misali za ka ba da, kamar a ce a kwai, in aka fasa kwai aka fasa shi wannan yellow yellow.
Yawwa, samu kamar misali kwai.
Na'am. Na'am.
In ka dafa, aka dafa kwai, ba yana ɗanyen shi ba.
Na'am.
Idan aka fasa, ai akwai ɗan tantanin nan da ke farko bayan ka fasa jikinsa.
Na'am, eh.
Akwai wannan ɗan tantanin da ke jikinsa.
Yana yanan nan.
Eh, wannan yana.
Na'am.
Sannan sai a je na biyu fari ɗin.
Eh, tsoka tsoka.
Eh, sai a je na tsakiya kuma mai ruwan yellow ɗin nan. Gwaiduwan yellow ɗin. Kaga haka yake. To ita ma ƙasa irin wannan yanayin take da shi. To na tsakiyan shine inner core.
Wancan yellow yellow ɗin.
Wanda yake ciki.
Ƙwallo ƙwallon nan.
Eh, shine inner core. Shi kuma inner core ɗin nan shine suke ce mishi annawatu dakhiliya da Larabci. To kaurin shi za ka iya tafiya a kan shi ya kai kilomita 800.
To a ina yake?
Kilomita mile 800. Shine daidai Kilomita 1300.
To ba ma kilomita ba. To a ina yake? Tsakiyar?
A tsakiyan ƙasan ke.
Ina ne tsakiyan ƙasa?
Can ciki.
Ina?
Inda ƙasan take, kamar yadda kake ganin kwai, kake ganin wannan yellow ɗin a tsakiya. To shi ma wannan haka yake a
To mu dawo ƙasa ƙasa. Misali yanzu ga duniya, akwai inda aka ittifaƙin cewa nan ne tsakiya, kamar yadda ake cewa Middle East, kamar yadda ake cewa tunda akwai kudu, arewa, gabas da yamma. Akwai inda aka duniya ta ittifaƙin cewa nan ne tsakiyar ƙasa, kamar yadda Najeriya yanzu aka ittifaƙin cewa Abuja ita ce center, inda aka ce kamar nan ne ake tunanin da'irar ƙasa inda yake center. Akwai inda aka ittifaƙin haka?
Eh, akwai dama. Ai ka san imaginary lines da aka zana can. Waɗannan layuka da aka zana. To ai equator shine ake sa nan dunin duniya tsakiya kenan.
To shi yana ina equator ɗin?
Tsakiya yake.
Kamar a wace ƙasa ce?
Kamar misali ƙasashenmu nan, mu muna kusa da wurin ne, ba mu kai tsakiyan daidai wurin ba, amma muna kusa da wurin ta abin nan.
Ta yammaci kenan?
A ba yammaci ba. Akwai north of the equator, akwai south of the equator.
Yawa, South, na'am.
Yawa. Ko dai tsakiya shine equator ɗin. Tsakiyar ƙwallon ta duniya. To in kai sama, north.
In kai ƙasa kuma?
Arewa. In kai ƙasa da wannan zanen na tsakiya, kayi kudu kenan. To kaga ta wannan ɓangare kenan, ta tsakiyan, ta irin yanda kuma rana ke haskawa. Akwai sama ma zai iya kasancewa tsakiya. Can saman ƙwallon.
Wato ya danganta ga inda kake.
Yawa, zai iya kasancewa tsakiyan. To amma yanda harkokin rana ke haskawa shi aka fi amfani da shi, yanda ita ƙasan duniya ke juyawa da yanda rana ke haskata. Shi yasa aka samu wannan equator ɗin, haɗul istiwa suke ce mishi.
To wato kamar yadda ƙwallo take, inda ake sa iska.
Yawa.
To inda ake sa iskan shine kamar zai zama center kenan.
Zai zamo center. In ka sa shi a wajen cibiya ya zamo daidai haka.
Haka ne.
Kuma ka iya sa shi a sama ya zamo kamar shine kai.
Kuma kan.
Eh, wannan ka samu ai akwai yanda suke kallon wasu abubuwan ne, yanda ita ƙasar take in aka kalle ta kaman kwai ɗin nan, ba kaman ƙwallo ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga akwai ai waɗannan. Sannan bayan haka na akwai axis da take da shi. Da major axis da kuma minor axis.
Haka ne.
Sannan kuma akwai irin su focus da take da shi.
Na gane.
To wajen focus su ne wajen tsinayen nan, da tsinin gaba da tsinin Eh.
Da na baya. Na gane.
To akwai waɗannan, su ne ake ce musu ufuk. To wannan shine. To yanzu muna maganan cikin ƙasan ne, ba kan birbishinta ba, ba on the surface ba.
Na gane.
A ciki can shine ake samun wannan inner core ɗin.
To na gane. To mu ci gaba.
To shi inner core ɗin nan shine yake da kaurin da za ka iya tafiyan mil 800 ko kilomita 1300 a shi inner core ɗin. Shi kuma eh, shi ma ya yi da'ira ne ya kewaye.
A shi inner core
Kamar yadda dai gwaiduwan kwai ɗin ne yake shi ma a da'ira, inda an dafa kwan an yi da can bai wargaje ba. To shi ma haka yake. To a cikin in ka ƙara kuma ka fito waje-waje daga tsakiyar kwan, a ciki ka fito waje-waje, kamar yadda za ka samu farin nan na kwai, kaga ai shi daga waje-waje yake. To shi kuma za ka samu outer core.
Na wajen kenan.
Eh, na waje kenan, annawatul kharijiya.
To yanzu mu dawo a duniyance. Wato wannan layukan da suke da su na equator da ake da shi, wanda ya tabbatar da cewa ga kamar tsakiyar duniya, akwai kuma na waje ko layi, ko in aka fito tsakiya akwai kila zan ce bakin gaba, ko abin da kila kake magana kenan, Malam Koko?
Eh. Wato yanzu muna maganan ne a curin muke kallon shi. Kamar yadda za ka ga kwai, ka zo ka ɗauki kwai ka aje, misalin da ka kawo mana ɗazu ɗin nan. To ai shi kwai in ka ije shi da faffe, in ka zo bayan shi dai tukun ka san yana da ƙarfi.
Kwarai da gaske.
To in ka fasa shi bayan, za ka samu wannan ɗan yanan Yanan nan.
Aka cire kwafsan. Haka, yaɗi yaɗin nan ne.
To wannan bayan ka gama wannan yanan, za ka zo wajen farin. Shi ma kaga yana da ɗan kaurin shi kaɗan.
Kaman kafa kafa.
Eh, da ya wuce, yawa, da ya wuce kaurin wannan yanan.
Na gane.
Sannan za ka zo wajen yellow ɗin. Shi ma a yellow wani lokaci can tsakiyar sai ga wani yellow da bai kai shi rumuwa ba.
Eh, ka ga wani ya ɗan yi baki.
Eh, wani ya yi haske, wani ya yi Ya yi duhu.
Duhu duhu.
To ita ma ƙasa haka take da irin wannan yanayin a cikinta. To shine bayan inner core sai outer core ɗin. Shine ƙwallon waje na wannan. Shi kuma shi ma yana da faɗi da ya kai mil 1,400.
Daga nan center?
Eh.
1,400.
Daga center, eh, daga inda inner core ya fara zuwa inda outer core ya fara zai kai mil 1,400 kaurinsa.
Kuma malam, ka ce wato duniyar nan tamu ruwa ya fi ƙasa, tsaurin ƙasa yawa.
Eh, haka ne.
To duk da ruwan kenan.
A'a, wannan ai tsandaurin ƙasan muke magana.
Banda ma inda ruwa ya
Eh, banda inda ruwa yake, in ma inda ruwa yake akwai inda shi kuma ake fassara shi. Ai za mu fito yanzu, muna fitowa a hankali a hankali ne.
Eh, da tare da nake saboda ai a ƙarƙashin ruwan me za a samu?
A ba ai ba ruwa ne kawai ake samun shi kundum a cikin ƙasa ba.
Yawwa to.
Ba ruwa ne kundum ake samun shi ba kamar yadda ga haka rijiya za ka gani. A'a. Shi ƙasan za mu zo mu tantance wannan yanayin kaɗan nan gaba.
Yawwa, domin abin da yasa ka yi haƙuri, akwai abubuwa da yawa in ka zauna sai ka yi ta tunani. Can baya mun ce nisan ruwan nan da ake, nisan zurfin ƙasa da aka yi haƙe bai wuce kilomita 7 zuwa 10 ba. To sai kuma ka ga cewa manyan tekuna zurfinsu zuwa ƙasa ya wuce wannan kilomita ɗin wasu misali. Ko shi yasa ka gani sai ka tsaya ka ta tunani ka ce to yaya aka yi nan can ruwa nan?
Gasa a baya mun yi wani fanni da muke ce mishi radiography. Radiography ɗin nan ya shafi fannin metaphysics ne. Duka wannan ana kaddarawa ne ta hanyar ilimin kintace, domin ba wanda ya shiga. Ai wannan inner core ɗin nan da muke taɗin shi, za mu zo mu faɗi irin zafin da ke wurin da abin da ke fita.
Shi kanshi
Ai mutum bai isa ya je wurin ba, wata na'ura ma bata isa ta je wurin ba.
A inner core ɗin?
Eh, ai bata isa saboda zafin da yake wurin. Saboda haka ilimi ne na kintace da hasashe yasa Aka fitar da wannan.
To me yasa ƙasa take da zafi?
Za mu zo kaɗan.
To shi kenan.
Bari mu fitar da sala sala, sannan kuma mu sake dawowa mu yi tushi.
Mu fita, To shi kenan.
Yawa, saboda haka shi outer core ɗin nan yana da kaurin wannan kilomita 2,250, shine daidai da mile ko mil 1,400. Shine suke ci mishi ƙwallon waje. Wato annawatul kharijiya.
To ita ce sala ta waje.
Eh, kaman sai ka ce kaman yana madadin farin kwai.
Na gane.
Eh, kalan farin.
Can mun wuto yellow.
Yawa.
Yanzu muna
Yanzu mun zo misali wajen fari. To bayan wannan akwai kuma alwasha. Alwasha shine rigar ado ko mai ɗan huji-huji, kamar wannan shi wannan ɗan yana yana kamar Yawa, kamar yadda kwai yake ta shi ne wannan yana.
Wannan yana yana ne. Shi ma ka san shi ma ɗayan shi wani lokaci sai dai ma ka ji haushi ka cinye da shi.
To, Yawa, to shi suna ce mishi mantle. Eh, mantle suke kiran shi. To akwai wannan shi kuma shi ma ya gewaye ƙasar ne.
To fa.
To shine suke ce mishi mantle. Shi kuma mantle ɗin nan shi ma yana da ɗan nashi kaurin da faɗin shi wanda yake ya kai kilomita 1,000, ya kai mil 1,800.
To kusan mil dubu biyu.
A Kilomita kamar 2,900 kenan. 2,900.
Haka.
To shine suke ce mishi alwasha. Kuma shine suke ce mishi mantle. Shine kamar wani ɗan hijabin ƙasa ko wannan ɗan yanan ƙasan da yake rufe da shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yake rufe da ita ƙasa ɗin.
Eh, ƙwarai.
To sai a fito waje. Wajen ita ce ake ce mata alƙishiral aradiya. Alƙishiral aradiya ɗin nan da ake kira ita ce kuma kamar wanda wannan shi ɓawon ƙwai yake. Shi kuma suna ce mishi crust. Crust da turanci, wato ɓawon ƙasa. Kamar yadda ɓawon ƙwai ɗin nan yake. To shi kuma ɓawon ƙasa. To shi kaurin shi a sha bamban ne.
Shi kuma?
Eh, wani wuri yana da kauri da yawa, wani wuri kuma yana da siririntuwa. Amma an kiyasta yana farawa kaurin shi daga mil 5 zuwa mil 25. Wato kilomita kamar 8 zuwa kilomita 40. Ga misali, yanzu duk mai sauraron mu ma za su iya ganewa. A ƙasar da kake, kowace ƙasa mutum yake.
Najeriya.
Eh, ko ma wace ƙasa ce. Garinsu ma ko jihansu. In ya je zai tafi wani wuri, tafiyan da yake kamar kilomita 20 ko 30, zai iya ganin hawa zai iya ganin gangara.
da tudu da kwari.
Haka ne ko? Tudu da kwari.
Haka.
To inda tudu yake ai yafi kauri.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawa, inda kuma kwari yake ya ɗan ragu.
Ya ɗan ragu.
To shi yasa su ma malaman kimiyya nan suke cewa to wani wurin yana da kauri, wani wurin ba yi da kauri. A shi wannan yanda ɓawon ƙasa ɗin yake. Ba kaga nan ya sha bamban da ɓawon kwai.
Eh, ƙwarai.
Don shi ɓawon kwai kaurin shi duk ɗaya ne.
Gaba ɗaya yake.
Ko ina.
Haka ne.
Amma na bayan ƙasa, na doron ƙasa na bayan, wani wuri da kauri da yawa, wani wuri ba kauri.
kuma Ba kauri.
Eh, har suna ganin ma akwai ƙasashen da suke suna kwari, wasu ƙasashen suna tudu.
To ai ko Najeriya, Allah shiga wata malam, in ka kalli Najeriya, arewacin Najeriya yana tudu. Yammacin Najeriya kuma A kwari suke.
A kwari. Yawa, yamma da kudu suna kwari kwari.
Kwarai, kana wuce Abuja gangara za ka yi ta yi Har ka kai.
Kai ta gangara. Yawa. To kaga nan kaurin yana raguwa. Arewa kaurin wannan crust ɗin, wato wannan ɓawon ƙasa ɗin ya fi yawa. A kuma kudu ya ragu. Kuma shi yasa duk ƙasar ma da kake son ka gane irin wannan, kalli rafukansu da tekunansu, ka ga ina ruwa ke gangarawa, ta ina yake bullowa, ta ina yake gangarawa. Duk inda ruwa ke bullowa, to yawanci za ka ga nan ne tudu ne.
Haka ne.
Inda yake gangarawa yawanci za ka ga kwari ne.
Kaga wannan akwai tekunan da za ka ga tun daga Najeriya suka shiga har jamhuriyar Nijar, suka wuce suka tafi can har suka kai bakin gaba. Kaga kenan tudu muke. Akwai wuraren da
Kamar ba da misali da kogi River Niger.
Na shi, na'am, ƙwarai da gaske.
Da River Benue. Kaga River Niger ai ta Nijar ya fito.
Ta Nijar ya fito, ƙwarai.
Saboda suna saman mu. Su suna tudu sosai fiye da mu. Ya tiki da gangarwa ya shigo ta Najeriya. Har ma gaba da Nijar. Saboda haka do haka kuma River Benue da ya fito ta Kamaru a maƙwabtanmu.
Kamaru shi kuma,
Shi ma haga ya ta gangarowa har ya zo ya haɗe da tekun Atlantika.
To, na gane.
To wannan kaurin shine muke cewa yana farawa daga kilomita 8 zuwa kilomita 40. Wani kuma su ce daga mile 5 zuwa mile 25 in ta mil aka yi amfani da shi.
Haka ne.
To wannan shi ake cewa alƙishiral ardiya. Su ne suke ce mishi crust. To sai ɗaza abin da kake faɗi. Menene ke cikin inner core? Ɗinnan, yawa.
Wannan tsakiyar ƙasa.
Shi ainihin tsakiyar nan.
Menene ciki?
Me ke cikinsa? To abin da ya ƙunsa mafi yawa shine akwai iron. Hadid.
Ƙarfe kenan ko?
Ƙarfe. Akwai sinadaran ƙarfe. Sannan akwai nickel.
To, shi ma nau'i ne
wani sinadari ne na nickel, mai ɗan kauri kauri, kamar yadda irin kasan misali koko, in za a akwai wanda za a iya mai kauri ko? Akwai mai tsararo kuma.
Tabbas.
To haka yake, to mai kaurin. Sannan outer core shi kuma akwai shi kuma wani sala salan iron ɗin ne da nickel shi ma, amma shi bai kai wancan kauri ba. Bai kai na abin nan na inner core kauri ba. Misali dai, bari ba da misali a nan. In ka kaddara ka ce to abin da yake na outer core shine tuwon taɓo. Tuwon taɓo.
Na gane.
Da a ce a samu taɓo a yi tuwon shi, kaga zai ɗan zamo da kauri kauri ko?
Zai tukub tukub kurkub.
Yawa.
Na'am.
To kamar tuwon taɓo ne.
Kamar Kamar talge dai.
amma mai zafi. Ya a za mu je talgen.
To.
Ai akwai talgen.
To fa.
Ka san tuwo ya fi talge kauri ko?
Kwarai ƙwarai.
To za mu zo talge. Saboda haka abin da ke outer core shine mai kauri ne, amma kaurin kamar yadda yake kayi tuwon taɓo, kuma is very hot.
Dole ne.
Harun jiddan, yana da masifan zafi.
A nan ciki suke?
Eh, a ciki yana zaune, yana da masifan zafi. Shi kanshi na inner core shi ma yana da zafi, amma ya ɗan fi Yana da kaurin da ya fi na wancan.
To wata tambaya a nan shine, a ƙarƙashin ƙasa, a tsakiyar ƙasa, wannan ya kasance kamar yadda za a ga ruwa a wuri, teku haka, shine wannan kamar wannan tuwon taɓon za a gan shi da yawa haka, shi ya sanya wurin yake zafi koko?
Ai nan bai ma fito ba. Ai wannan tuwon taɓon ba ma a yadda ya fito duniya mu ji shi. Za mu je in ya fito duniya masifa ne, ai za mu zo wurin masifin. Allah ya kiyaye.
Amin. To wato Ubangiji ya yakance shi, yana can ƙasa.
Allah ya kiyaye. Ya bar shi yana can ƙasa. Za mu zo inda in ya fito me ke faruwa.
To me ya tasirin shi a ƙasa?
Eh, za mu zo shi ma a hankali.
Yawwa.
Bari mu fitar da zafin
A'a, to
duka. Kaga wannan?
Na'am.
To shi outer core, wannan burbuɗin da yake ciki na sinadaran iron da nickel, shi ne ake ce mishi yana fitowa yana da zafi ƙwarai.
Na'am.
Shine kamar ni da Hausa zan fassara shi tuwon taɓo.
To na gane.
Ka dai san a yi tuwo, a dama shi kamar yadda za a ɗibi taɓo a dama.
Haka.
Kuma a bar shi da zafin shi, ai zai zama yana da zafi ko?
Kwarai da gaske.
To haka yake, to nan ka zafin nan ka haka shi wannan outer core yake da shi. Sai kuma mantle. Mantle shi kuma shi ne zan kira shi talgen taɓo, to shi ne na ce maka ina zuwa kan shi.
Na'am.
Mantle shi ne ake kiran shi talgen taɓo. Kaga shi bai kai Kaurin wancan ba, amma shi ma yana da zafin shi.
Kabrin wancan. A ba wane mutum.
Yana da zafin shi. To shi ne talgen taɓo, shi ma is very hot. Kuma shi taɓon nashi kamar an yi shi da tsaki ne.
To kaman fate dai.
Shine garin dutse, Kaman garin dutse, yawa, kaman fate.
Na'am.
Na gode maka.
Allah shiga wata malam.
Kaman fate haka da ɗan abin nan. To shine wato yana liquid rock ne, dutse ne amma garin dutse ɗin mai zafi.
Duk a tsakiyar ƙasa.
Eh, duk a cikin ƙasa ɗin. To shine talgen taɓo. Kuma to yanzu za mu zo da mantle da inner core, to da su ake haɗa tuddai ko duwatsu. Shine a ɗazu maganan da nake ce maka da zafi in ya fito duniya yaya ne.
Oh, ban gane shi ne ake haɗa duwatsu.
Yawa, idan aka samu aman wuta, mu muka ce mishi aman wuta ne.
To volcano.
Yawa, volcanoes, wanda ake ce mishi barakin.
To.
To in aka samu volcano, aman wuta aka same shi, idan ƙasan da ta yi tumbuɗi, ta yi hargowa, ta taso, ta fito ta yi amai.
Ta amayo shi.
To idan tun daga can ƙasa take, inner core ne, ta fito, to za ta fitar da irin nau'in halittar da Allah ya mata ne a saman ƙasa.
Ban gane ba.
Yawa, sai ka samu dutse don ya fi ƙarfi.
Haka ne.
Ka samu mai ƙarfin tsiya irin dutse. Kaga ya sha bamban da marmara.
Ya ƙwarai da gaske.
Yawa, ya sha bamban da ƙasar getso. To sai a samu irin wannan. Idan ya fito daga outer core ne, to shi kuma sai a iya samun wanda bai kai wannan ba, shine ka samu kamar irin su marmara, ka samu irin su ƙasar getso.
Getso haka. Na gane.
Yawa, sai ta fito, sai a samu wannan tudun ya taso da irin wannan.
To Allah shiga ta malam.
Saboda Na'am.
Wannan maganar da kai sai sanya ne zan yi wata tambaya.
Na'am.
Me ke sanya ta amai yake fito da shi? Saboda can ƙasan me ke sa aman ya fito? Saboda haɗuwa suke ko me yake faruwa ne?
To farko, Allah yana kaddara abin shi inda yake so.
Allahu akbar kabira.
Ɗaya kenan. Na biyu, idan ya kaddara sai a samu rashin jituwan wasu abubuwa na halitta a daidai lokacin. Misali, outer core ya wani motsin da ko zai kumbura saboda wani yanayi da Allah ya turo mishi na tsananin zafi ya ƙaru. Idan wannan tsananin zafin ya ƙaru fiye da yadda yake, misali a ce yana 500 degree ne, sai ya koma 800 ko 1000.
Tab.
To ai ko tukunya ka sa mata ta irin wannan zafin ko wani abu, ko taya ka sa mishi iskan da tafi tif, zai fashe ai.
Za ta fashe.
To sai a samu wannan fashewa.
To me ya sanya baya fashewa a tsandaurin ƙasa haka, sai a duwatsu mafi yawancin lokuta, ko kuma tuddai haka? Sai ka ga inda ake ganin kamar akwai volcano, za ka ga akwai duwatsu ko kuma akwai dutse a wuri.
Yawa, malaman kimiyya su kuma suna faɗi ne, ba waɗannan duwatsun zuwa suka yi, suna faɗin ne cewan wasu akwai wanda suka fahimci cewan ƙasa, duniyar ƙasa duk da take haka a kikkife take.
Duk yanzu haka.
Kamar ka kife ƙwarya. Ka samu ƙaramin ƙwarya, ka samu babban ƙwarya, ka riƙa kife, wani na bin wani, wani na bin wani, wani na bin wani. To sai suna ganin cewa tsakanin wannan ƙwaryan da wannan ƙwaryan ai za a iya samun 'yar kafa cikin sauƙi ya ɓule.
Haka ne.
To shine sai wannan ya fito. To idan aka samu masaki babba, sai ya zama na ka kife shi, sai ka ɗauko tsinnaka ka ije shi tsakiya. Ko za a yi aman wuta da sauransu, shi ba zai same shi ba, saboda yana tsakiya tsakiya. Amma in ɗan ludayi ne fa, ka ɗauko ɗan kaza ka ɗora shi.
Haba malam.
Ka gani, shi yasa ake ganin wasu ƙasashe na duniya ba sa samun girgizan ƙasa, ba sa samun aman wuta, saboda yanda Allah ya halicci ƙasar da take ƙarƙashin su tun daga ina ko har outer ko har mantle, Ba wannan saji saji ɗin.
Babu wannan zafin.
Ba wannan saji sajin a daidai wurin. Shi yasa sai ake ganin ba a samun girgizan ƙasa ko aman wuta a daidai irin wannan, ko aman teku. Ni nukan ce mishi aman teku.
To ina ganin Eh, wannan a lalle ka ɗauko kuma wani abu.
Shine tsunami.
Amma domin mai sauraro ya san, domin na tabbatar yanzu akwai abubuwa da yawa da ka fara. Na ɗaya akan tsunami, na biyu akan aman wutan nan, dan akwai tambayoyi da yawa da na san za mu yi ƙoƙari mu tambaya, mu san yadda suke da girman wa'annan abubuwan da ma'adanan da ake da su, da kuma yaya ake yin wannan, ko kuma wasu abubuwa da suke musamman ma aman ƙasar na dutsen nan da ake yi ko kuma wuta. Ina ganin domin bayani akan yadda suke za mu bari sai sati na sama, saboda an alamanta min lokaci yayi, sai mu bari in Allah mai kowa mai komai ya kai mu a sati na sama. Allah shiga ta malam.
To Allah ya kai mu mako na gaba insha Allah.
A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, da wanda suka ɗauki wannan shirin, musamman Ahmed Alhassan Dan Kurmi, ni ne naku Ambazayyan da ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.